Labari da ɗumi-ɗuminsa, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a ci gaba da amfani da tsohuwar takardar Naira 200 har nan da wata 2. Ku biyo mu a wannan tasha, ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don jin cikakken bayani. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Da sanyin safiyar nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin mayar da tsofaffin kuɗin naira bankuna da kwana 60. Shugaban ƙasan ya sanar da hakan da sanyin safiyar nan a yayin da yake gabatar da jawabi a fadar shugaban ƙasa. Shugaba Buhari ya bayyana cewa ya umarci gwamnan Babban Bankin Ƙasa wato CBN Godwin Emefiele da ya fitar da tsofaffin Naira 200 a raba wa mutane su su ci gaba da amfani da su har tsawon kwana 60, wato wata 2 kenan. Amma bai amince a ci gaba da amfani da takardun Naira 500 da Naira 1000 ba tsofaffi, wa'annan kawai bankunan CBN za a ci gaba da mayar da su. A taƙaice dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince yanzu a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun Naira 200 har nan da wata 2, wato kwana 60 masu zuwa. Amma bai yadda a yi amfani da tsofaffin takardun Naira 500 da 1000 ba, su wa'annan ya haramta a yi amfani da su. Za a ci gaba da wa'anda suke da takardun 500 da 1000 za su ci gaba da mayar da su bankin CBN ne kawai. Wannan shi ne taƙaitaccen rahoton. Za mu dakata a nan, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Sannan kada a manta, in ka san farkon zuwan ka wannan tasha kenan ba kai mana subscribing ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan da a danna like, kuma jama'a ya ƙoƙari a yi sharing, a yaɗa wannan rahoton zuwa sassa daban-daban don al'umman da ba su sani ba su ji su san halin da ake ciki. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahalhalun da ake sha a ƙasar Najeriya ta sakamakon wannan canjin kuɗi da aka samu. Amin. Allah ya sada mu da alherinsa. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.